Karka karaya shine takenmu. Matasa, mu gane cewa gwamnati ba za ta iya samun wa kowa aiki ba. Gwamnatin jiha da gwamnatin karamar hukuma da federal government, mu ɗauka, ka ɗauka kai ne kana cikin wanda gwamnati ba za ta iya baka aiki ba. Kullum kar ka ɗauka kai ne ka cancanci a baka aiki. Idan ka ɗauka kai ne gwamnati ba za ta iya baka aiki ba, to sai ka samo wa kanka aiki kuma ka samo wa wasu aiki. A nan ka taimaki gwamnati, a nan ka taimaki gwamnati, ko ka taimaki ƙaramar hukumar ku, ko ka taimaki jihar ku, ko ka taimaki ƙasar ka baki ɗaya. Saboda idan muka zauna muna jiran gwamnatin ta ba mu aiki, kuma mu mun san yaudarar kanmu muke, ba za ta iya ba mu aikin ba, saboda babu inda za ta samu duka. Shi ne ya sa suka kirkiri wasu abubuwa na taimakawa masu ƙananan sana'o'i, na taimakawa gajiyayyu da sauransu. To muna ƙara kira ga ita gwamnatin ta ƙara taimaka ta ƙarfafa masu ƙananan sana'o'i wajen empowering ɗinsu. Saboda me? Idan aka yi haka aka wadatu, mutane suna da sana'a yi, to za a zo ma ana neman a baka offer ta gwamnati kana dogewa saboda kana da sana'a. Kuma shine ƙasa za ta ci gaba, shine revenue zai ƙaru, su ma gwamnati za su ƙara samun haraji a wajen masu wannan sana'o'in, turnover zai ƙaru a ƙasa. Saboda haka matasa mu gane, matasa mu ƙara fahimta, dan ka gama diploma ko ka gama NCE ko ka gama digiri ko kana da masters, ba shi yake nuna wajibi sai ka yi aikin gwamnati shine sakamakon ladar ka ci nasarar yin karatu ba. A'a, wannan yana ƙara buɗe maka ne, ya wayar maka da ƙwaƙwalwar nuna cewa lallai ya kamata ka zama ka yi creating ɗin job opportunity ga wasu. Ya kamata ka samu wannan. Kuma kar ka damu, a hankali ne kana yi kana yi, za ka kai wani matsayin da duk za a yi, za ka bambanta da wanda bai yi karatu ba. Kai na mamaki, za a ga mutum ya karanta agriculture amma ya zauna waya office yana zane, yana rubutun banza. To kana agriculture kana rubutun banza, me kai? Za ka ga mutum wai medical doctor ne amma yana jiran a bashi aiki, shi he cannot even generate. Za ka ga mutum wai nursing ce mace, wai tana jiran a bata aiki, she cannot convert her room to ɗakin karɓar haihuwa. Za ka ga mutum malamin makaranta ne, he cannot create a lesson to student wanda zai dinga karɓa. Ga abubuwa nan daban-daban. Ga 'yan uwana da suka karanta ICT, information technology. Za ka karanta ICT amma you cannot even ba za ka iya samun komai da wayarka ba ko da kwamfuta kawai kana jiran aikin gwamnati. Wannan abu, jama'a, mu taimaka mu cire wannan tunani a cikin zukatanmu, mu ɗauka.
Time ɗinka ya yi.